إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ ادلنا بهذا المعذر والتالف بنزلة بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yana mana yau Asabar 22 Ramadana 1443 bayan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 20 watan April shekara 2022 miladiya. Alhamdulillah, za mu ci gaba a cikin wannan sura mai albarka Yusuf, da wannan aya ta 43. Allah Tabaraka wa ta'ala yana hikaito mana labarin abin da wannan sarki ya yi mafarki. Sarki ya ce, wato wa qala maliku, ai maliku Misra Rayyan bin Walid. Shi wannan sarki shine sarkin Misra Rayyan dan Walid, ya ce inni ara ra'aytu fil manami, ni na gani a cikin bacci, wato na yi mafarki. Mafarkin me yi? Sab'a baqatin, shanu sa guda bakwai, simanin, wanda suke ƙosassu, ƙosassun shanu guda bakwai, ya kuluhunna yabtalahunna sab'u min al-baqar ijafin, wato busassun shanu wanda ba ƙosassu ba guda bakwai sun cinye waɗannan ƙosassu. Saboda haka na gani kuma sab'u bulatin, na ga zangarniya guda bakwai kudurin kwarra wanda suka yi kore suna cike da yaya. Wa ukura, na ga kuma wasu sab'u sumbulatin ya bisatin, wasu zangarniya guda bakwai busassu wanda sun yi ɗaukaka alal kuduri akan waɗannan kora, wa alal alaihi, sun karkaɗe sun yi rinjaye a kansu. Ayyuhal mala'u, ya ku mutane, aftuni fi ru'yaya, bayyinu li ta'biruha, ku bayyana mi fassaran wannan mafarkin nawa, in kuntum lirru'ya ta'burun, in dai ku masu fassara mafarki ne, in dai mafarki kuke fassarawa, to ku bani labarin wannan mafarki da na yi. Saboda haka sai suka ainihin fa'abiruha, ku fassara min ita. Ya nemi ainihin malamansa da bokaye wanda suke zama ainihin wato majalisa na shi sarki, wannan sarki wato Rayyan bin Walid, ya nemi su fassara masa wannan mafarki. Sai suka ce,
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Qalu adagatu ahlamin, sai waɗannan suka ce ai wannan akhlaqu alamin, cuɗanye cuɗanye ne kawai na bacci, shiriritan bacci ne, ba mafarki ba ne mai ma'ana. A'a, wannan mafarkin naka akhlaqu, wato akhlaqu alamin, wato shirme ne kawai irin na bacci, na mafarkin shirme. Wa ma nahnu bitawilil ahlami bi'alimina, mu ba mu san fassaran irin wannan mafarki na shiririta ba, muna sanin fassarar mafarki ne wanda yake da ma'ana. Saboda haka ba mu san fassarar mafarki na shiririta ba. Su ba su gane menene fassarar mafarkin nasa ba, sannan ba ce ba su sani ba. Shi yasa idan lamari zai lalace, wato wanda bai sani ba kuma bai yadda bai sani ba, sai zaman to lamari ya lalace. Wani ya ga Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, me yasa a zamanin halifancin sayyidina Abubakar muna zaune lafiya, a zamanin Umaru haka, a zamanin Usman haka, duk da shi ma ƙarshe ƙarshe ya samu, amma kai tun fara khalifancinka kullum ba zaman lafiya, muna cikin fitina. Yace ai zamanin sayyidina Abubakar akwai idan zai shawara Akwai irin a Umaru, akwai Usmanu, akwai irina, da mu yake shawara. Saboda haka dole a samu nasara, a samu zaman lafiya. Zamanin Sayyidina Umaru akwai Usmanu, akwai irina. Zamanin Sayyidina Usman ni kaɗai na saura. A wannan zamani na kuma ba ainihin wanda zan yi shawara da sai irin ku, ba ku sani ba kuma ba ku yi shiru ba. To waɗannan mutane ba su sani ba, sannan ba su yi shiru, suka cewa sarki lallai ba su san wannan fassarar mafarki ba, a nemi masani wanda ya san fassarar wannan mafarki ya fassara. Sai suka ce masa a shirire tambaci ne kawai, suka ba shi amsa akan rashin sani. To saboda haka ko mafarki ne da yake da hatsari ƙwarai da gaske, wanda tattalin arzikin duniya gaba ɗaya a wannan lokaci, Misira da ƙasashe makwabtanta suna kan wannan mafarki da sarki ya yi. Saboda haka in ba fassara mafarkin ba, Misira gaba ɗaya za ta halaka, ƙasashen da suke kusa da su duk za su halaka saboda yunwa da za a shiga. To saboda haka akwai buƙata a samu fassarar wannan mafarki. Sai a wato Sarhamu wanda ke shayar da sarki giya, wanda Annabi Yusuf ya ce masa uskurni inda rabbik, ka tunatar da labari na a wurin sarki. Sai ya tuna da wannan abun ya faru. Waɗannan suka ce shirin tambacci ne, ba su faɗi fassarar mafarkin ba. Sai ya tuna labarin mai fassara mafarki na gidan kurkuku, wanda ya fassara masa mafarki cewa zai fito ya ci gaba da wannan mulki, wato ya ci gaba da shayar da sarki, ya huta ya dawo cikin daula. To shi fitowansa kawai sai ya manta, ya shiga daɗi, ya manta da zaman yari, ya manta da abokinsa na zaman gidan yari. To da aka yi wannan mafarki sai ya tuna, sai ya ce
وادكر بعد أمة وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف، يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات، وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Sai wannan wato Sarhamu wanda Annabi Yusuf ya gaya masa uskurni inda rabbik, lokacin da ya gaya masa a baya mun ji Malaka Jibrilu ya yi wa Annabi Yusuf rarauka, wato daga ciki ya tambaye shi, Malaka Jibrilu ya ce masa lokacin da ya wa ya tsirar da kai? Annabi Yusuf ya ce Allah. Lokacin da ka zo ka fada cikin bauta, wa ya fidda kai cikin bauta ka tsinci kanka cikin gidan Azizu Misira cikin mulki? Ya ce Allah. Lokacin da ka shiga matsala na kaidin mata, wa tsirar da kai daga kaidin mata? Annabi Yusuf ya ce Allah. To me yasa nan baka nemi Allahn ba ya fidda kai daga gidan kurkuku? Sai yake cewa uskurni inda rabbik. To sai wa qala allazina jaminhuma, wannan da Annabi Yusuf ya gaya masa ya tuna da shi wurin sayyidinsa, sai ya ce ay min alfatayni huwa saqi, daga samarin nan guda biyu shine wanda yake shayar da sarki. Sai ya ce waddakara ay tazakkara ba da ummatin ay ba da hinin, ya tuna bayan lokaci mai tsawo na shekara 7 da ya manta da labarin Annabi Yusuf. Sai ce ana unabbi'ukum bi ta'wilihi, ni zan ba ku labari na fassaran wannan mafarki, saboda haka fa arsiluni, ku aike ni in samu muku, in zo in gaya muku ma'anan wannan mafarki. Ai fa arsaluhu, sai suka aike shi. Fa ata Yusuf, sai ya zo wurin Annabi Yusuf alaihi salam. Fa qala, sai ya ce Yusuf ayyuhas siddiqu, ya Yusuf, ya mai yawan gaskiya, ai kasiru siddiqi, ya mai yawan gaskiya, aftina fi sab'i baqaratin simanin, ka ba mu fatawa, ka ba mu amsa a shanu guda bakwai ƙosassu, ya kuluhunna sab'u ijafin ijafun, Wanda ramammu shanu guda bakwai suka cinye su, wa sab'u sumbulatin khudrin, da kuma wato zangarniya guda bakwai kwarra koraye, wa ukra ya bisatin, wasu kuma zangarniya guda bakwai busassu wanda suka zo kaɗe wannan kwarran. Saboda haka ka ba mu labari menene ma'anan wannan, la'alli arji ila nasi almalik wa ashabuhu, saboda in koma zuwa ga sarki. Ga gaya mini, na gaya musu tabbas za a san ma'anan wannan, saboda kai masanin fassaran mafarki ne. Sai ya tambayi Annabi Yusuf alaihi salam.
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون.
Shikenan, da ya ga Annabi Yusuf alaihi salam, Annabi Yusuf sai ya ce masa, qala tazra'una ay izra'u sab'a sinina daban ay mutatabi'a, ku yi noma shekara 7 a jejjere, wa hiya tawilu sab'a simani, wato ku yi noma shekara 7 a jere, za ku samu damina za ta yi albarka, za ku samu abubuwa na amfanin gona sosai a wannan shekara guda 7 din. Shine ma'anan ƙosassun sa guda bakwai. Fama hasattum, abin da kuka girbe kuka nome, fazaruhu utruku fi sumbulihi, ku bar shi cikin zangarniyansa, kada a buge shi, ai li Allah yafsuda, saboda kada ya ɓaci. Idan an cire amfanin gona a cikin zangarniyansa zai saurin ɓaci, saboda ku bar shi a cikin zangarniyansa. Illa qalilan mimma ta'kuluna, sai kaɗan daga cikin abin da za ku ci, wannan kan faddara su, wannan kan wato ku ainihin sussuke shi. In ba wanda za ku ci ba, kaɗan daga cikin wanda za ku ci, to kada ku ainihin buge shi, ku bar cikin zangarniyansa. Bayan wannan shekara 7 da kuka ta samun amfanin gona sosai ɗin nan, thumma ya'ti min ba'di zalika sab'u muksibat, ay sab'u ba'da zalika sab'u muksibat sab'u shidadin. Sannan bayan wannan shekara guda 7 wanda kuka samu amfanin gona, kuka samu yalwan nan, to za a samu wasu shekaru guda 7 ko masu tsanani, mujdibatin si'ab, shekaru 7 ne na fari masu tsanani wanda za a yi fama da yunwa ƙwarai da gaske shekaru 7 masu zuwa. Saboda haka ya kunna ma qaddamtum lahunna, waɗannan shekara guda 7 da suka zo masu farin za su cinye abin da kuka ajiye, abin da kuka gabatar gare su, min alhabbil mazru' na daga ƙwayoyi da aka noma fi sinin sibat, a shekaru guda 7 masu yalwa ɗin nan. Saboda haka illa qalilan mimma tusinuna ay tadakhiruna, sai kaɗan daga cikin abin da kuka ainihin taskace, abin da kuka ajiye, shine kaɗai zai saura. Saboda haka wannan shine ma'anar fassarar wannan mafarki. Za a yi shekara 7 na ainihin yalwan amfanin gona, samun nasara, sannan shekara guda 7 za su zo masu tsanani da za a yi fari ƙwarai da gaske. To idan kun noma shekara 7 ɗin nan, ku ringa tana da abinci, kuna yin sa zangarniyansa. Idan an zo shekara 7 na yunwa, sai ku yi amfani da shi. Wannan shine ma'anan fassaran wannan mafarki.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن، إن ربي بكيدهن عليم.
Sannan Annabi Yusuf sai ce summa yati min ba'di dhalik a sab'i mujdibat, sannan bayan wannan shekara guda shekaru 7 da aka yi wanda suke da farin nan, amun fihi yugasun nas bil matar, za a yi wata shekara kuma da za a ringa mutane za su ringa samun ruwa, za a taimaki mutane da ruwa. Wa fihi yasirun al'anab, a wannan shekaran za ku ringa matsa inabi, za ku samu amfanin gona mai kyau, ba amma bayan an yi fama da shekara 7 na fari. Saboda haka Sai wannan Sarhamu wanda yake shayar da sarki giya sai ya koma wurin sarki, sai ya ba wa sarki labari, ga ma'anan fassarar mafarkinka, gashi gashi abin da masanin fassarar mafarki ya, gashi gashi abin da zai faru. Sai sarki ya ce masa, qala al-maliku lamma ja'a ar-rasulu wa akhbarahu bi ta'wilihi. Lokacin da wannan dan aika ya dawo wurin sarki ya ba shi labarin fassarar mafarki da Annabi Yusuf ya yi, sai ce ituni bihi billazi abbara, kai je ka mai wanda ya fassara wannan mafarki. A sai ga ainihin malamai masana na gaskiya an zo aje wasu sun cika fada ba san ma'anansa ba, saboda haka kawo min wannan da ya fassara wannan mafarki. Falamma ja'ahu rasulu, sai dan aika ya ƙara dawowa wurin Annabi Yusuf alaihi salam, sai ya ce masa ai wato dalaba Yusuf dalaba al-khuruj wa dalaba al-khuruj, yana mai Yusuf ya ainihin fita ya je sarki na kiransa, gashi gashi sarki ya ji daɗin fassara mafarki da kai, saboda haka yana neman ka. Sai Annabi Yusuf kala, sai Annabi Yusuf ya ce kasiran izhara barayatihi, Annabi Yusuf yana so ya ƙara bayyana wa duniya a sani cewa kukutansa ba da laifinsa ba ne aka sa shi a gidan yarin nan. Waɗannan matan su suka yi abin da suka neme shi, sannan aka zo aka sa shi, ba shine laifi kuma shine aka sa a gidan yari. Saboda haka sai Annabi Yusuf ya ce irji ila rabbik, ka koma wurin sarki mai gidankan nan, fas'alhu, ka tambaye shi, ma balu niswatin lati qadana aydiyahunna, ya labarin matan nan da suka yanke hannayensu suka ringa maganganu akan Yusufa, ya labarinsu? Inna rabbi ay sayyidi bi kaidihinna alim, ai shi wannan sarkin ya san kaidin, saboda aka tambaye shi ya labarinsu, ya lamarinsu yake. Idan suka tabbatar su suka aikata wannan aikin, sarki ya tabbatar bayan da laifi a cikin lamarin, to shikenan zan zo, amma idan ba haka ba fa ba zan zo ba.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق، أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to sai wannan Sarhamu yaron sarki sai ya koma wurin sarki, sai ya gaya masa abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗa, gashi gashi yana tambayar labarin waɗannan mata. Sai sarki ya kira waziri, ya ce waziri ya kira matarsa ta dama ta gayyaci waɗannan mata guda 40, duk da wasu daga cikin sun mutu saboda ainihin ganin kyan Annabi Yusuf alaihi salam. Saboda haka a ƙara tara waɗannan mata. Zulaika ta ƙara tara su, sai sarki da kansa yake tambayansu, ma kunna izrawattunna Yusuf an nafsihi, me magana, kuna da magana lokacin da kuka nemi Yusuf a kansa? Hal wajadtunna min umailan ilaykunna, kun samu Yusuf ya dan karkata gare ku lokacin da kuka shirya abin da kuka shirya ku neme shi, kun ga yayi alaman karkata a wurin ku? Qulna hasha lillahi, suka ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, ma alimna alaihi min su'in, ai Yusufa ba mu san wani mummunan abu tare da shi ba, bai karkata gare mu ba. Qalat imra'atu azizi, Zulaika matar Aziz Misra sai ta ce al'ana hashasala wada al-haq, yanzu kam gaskiya ta bayyana, ana rawattuhu an nafsihi, ni na neme shi akan kansa, shi bai neme ni ba, ni na neme shi. Wa innahu lamina sadiqin, lallai haƙiƙa Annabi Yusuf yana cikin masu gaskiya, saboda haka gaskiyansa ba shi ya neme ni ba, ni na neme shi. Saboda haka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa karimun Ibnu karimin Ibnu karimin Ibnu karim, Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim, law labisa fi sijni ma labisa Yusuf la jabtu lil awwali da'i. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, Babba ɗan babba ɗan babba ɗan babba, wato karimi ɗan karimi ɗan karimi, annabin Allah Annabi Yusuf, ɗan annabin Allah Annabi Yaqub, ɗan annabin Allah Annabi Ishaq, ɗan annabin Allah Annabi Ibrahim alayhi salam. Da ni ne, in ji sai na Rasulullah sallam, na zauna a gidan kurkuku gwargwadon abin da Yusufa ya zauna a cikin gidan yarin nan, da tun kira da ɗan aikan sarki ya zo ya kira ni, da na amsa masa, da ba zan nemi cewa sai ya koma an ƙara tambayan sarki, a tambayi mata, a ƙara dawa. A daga faɗansa cewa sarki na kira na kawai da na amsa, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato yarhamullahu Ludan la da kana yawi ila rukunin shadid walau labistu fi sijni ma labisa Yusuf thumma atani da ila ajabtuhu. Ya faɗi wannan magana wanda Imam Bukhari ya fitar, ya kawo hadisin cikin Sahih Bukhari. Allah ya rahama ga Annabi Lutu alaihi salam, hakika yana jingine da babban katanga. Sannan Yusuf da ya ce, wato da ni ne na zauna irin zaman da Yusuf ya yi a gidan yari, da na amsa, sannan mai kira ya zo ya kira ni, da na amsa masa. Amma ga abin da Yusuf ya ce, sai dai an koma an bayyana wa sarki, sarki ya nemi matan nan su tabbatar da bara'ansa alaihi salatu wassalam. Na'am.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Wato sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne, haza tawadu minhu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya faɗi wannan ne saboda tawadu, yana faɗan irin wannan maganganu, yana cewa wato la tufaddiluni ala Yunus bin Mata, ko kada la taqulu ana khairun min Yunus bin Mata, kada ku ce na fi annabi Yunus dan Mata, da irin wannan maganganu. To saboda haka tawadu ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, fa huwa akmalu min Yusuf. Ai manzon Allah ya fi kamala, ya fi Annabi Yusuf kamala, ai shine sayyidul awwalina wal akhirina, laulaka yabqal haqqu haqqun wa ma duri sallallahu alaihi wasallam. Ai ba don shi ba da haqqu ya zauna a haƙƙunsa ba a san shi ba. Amma duk da wannan matsayin sa yana faɗan irin wannan maganganu ne saboda tawadu da kuma nuna girman waɗannan annabawan Allah wanda suka riga shi zuwa. Saboda zalika wato talabul bara'a, wannan abin da Yusuf yayi na neman a ƙara tabbatar da kubutansa, li ya'lam al-azizu anni lam akunhu fi ahlihi, saboda azizu Misra ya sani ban ha'ince shi a cikin iyalansa ba, abin da ya faru ba ni da hannu a kai, ba ni na yi ha'inci ba, saboda ya san haka. Wa anna Allaha la yahdi kaidal ka'inin, Allah ba zai shiryar da kaidin masu kaidi ba, masu ha'inci. Da ni na yi ha'inci, da Allah ba zai kuɓutar da ni da gidan wannan yari ba, ya fitar da ni kuma bayyana gaskiya ta. Amma tun da ni ina da gaskiya, saboda haka Allah ya bayyana gaskiya na, ya bayyana kaidin waɗannan mata da abin da suka shirya. To saboda haka Allah baya shiryar da kaidin masu kaidi, duk wanda ya kaidi, kaidin zai koma kansa, kuma Allah zai bayyana abin da yake na gaskiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Na'am.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Wato shikenan wancan darasin ya ƙare kamar yadda Shehu yayi, sai sabon karatu aka shiga, wato kan wannan izu darasi na 27. Kamar yadda yake darussan sa duk darasi akan ainihin ware duk da zama ɗaya na tafsiri da Shehu yayi, akan ware shi ya zama darasi. To darasi na gaba sai aka tashi akan wannan izu, wato ma ubarri'u nafsi. Annabi Yusuf alaihi salam ya ce akan wannan aya, mai tafsirin Khazini ya kawo maganganu guda biyu. Yace wa ma ubarri'u nafsi, Malaman tafsiri sun yi maganganu mabambanta. Yace akwai wanda suka ce Annabi Yusuf shi ya faɗi wannan magana cewa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu, wato ba zan kuɓutar da raina ba, lalle nafsu, innan nafsa, lalle rai tana umarni da mummunan aiki. A nan farko ya ce wa ma ubarri'u nafsi, ba zan kuɓutar da kaina ba, amma da ya zo bai ce inna nafsi ba, sai ce innan nafsa. Magana na farko. Magana ta biyu, wa ma ubarri'u nafsi, cewa Zulaika ce ta faɗa, tunda yanzu ya bayyana ta furta da bakinta, ta ce ana rawattuhu an nafsihi, ta neme shi a karan kansa, ita ta neme shi. To saboda haka sai ta ce wa ma ubarri'u nafsi, ba zan kuɓutar da kaina ba, saboda rai yana umurta da mummunan aiki. Lokacin da abin da ya faru ranta ya umurci ta da mummunan aiki ne. Wannan ita ce magana ta biyu. Wato idan Annabi Yusuf din ne ya faɗa, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka faɗa, shi ya ce to ya faɗi wannan ne tawadu'a Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf ya yi tawadu ne ba da ma azhara bara'atuhu, bayan kubutarsa ta bayyana. Bayan kubutarsa ta bayyana sai ya faɗi wannan saboda kaskantar da kai. Ya ce ba zan kuɓutar da kaina ba daga zamewa, saboda wala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kayukanku. Allah shine a'lamu man ittaqa, shi yafi sanin wanda yake tsoron Allah. Saboda haka innan nafsa, ta dama nafsu yanda take, la'ammaratun bisu, lallai mai umarni ne da mummunan aiki. Jinsin nas, wannan na nufin dukkan nafsu wato ammara ce bisu, in banda nafsun annabawa. Sifatuha annaha ta'muru bisu kasiran, siffar rai da yawa tana umurtan mutane da mummunan aiki. Illa ma rahima rabbi, ai illa man rahima rabbi fa asimahu, sai wanda Ubangiji na ya masa rahama sai ya kiyaye shi. Sai nafsin da ya samu inaya daga Ubangiji, shikenan sai Allah ya kiyaye wannan nafsin daga fadawa bin ammara, to ta zama ammara bisu. Inna rabbi ghafurur rahim, Ubangiji na mai gafara ne mai jin kai. Qala awwalan, saboda a farko Annabi Yusuf ya ce wa illa tasrif anni kaidahunna asib ilayhinna, idan Allah baka kare ni ba, baka juyar da kaidin su a gare ni ba, zan karkata zuwa gare su. Tunda Annabi Yusuf ya faɗi haka sai ya ce to ma ubarri'u nafsi li'anna nafsa amara bisu, ba zan kuɓutar da kaina ba saboda rai tana umarni da mummunan abu. To ai kasiran al'amara kasiran bi al'amri bi zalik, da yawa tana umarni da wannan, saboda in amara nafsu bisu takunu amira, idan nafsu ta yi umarni da mummunan aiki sau ɗaya za a ce mata amiratun bisu. Amma tunda an ce amara ala wazni fa'ala, wa in amarat bihi kasiran takunu amara, amma idan da yawa take umarni da mummunan aiki za a ce mata amara ala wazni fa'ala, ba fa'ila ba, ba amira ba, wato amara mai yawan umarni da mummunan aiki. Saboda haka nafsu ita take yawan umarnin mutane da mummunan aiki. Wa in amarat nafsu bisu takunu fa nafsu hazihi sifatuha asaliya, nafsu wannan shine siffanta na asali. Huwa tawada wa qala inna nafsu kadhalika ma ilmi anna nafsu ghairu dakila fi hadha. Saboda haka Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗi wannan ne, ce wannan shine siffan nafsu na asali. Asalin nafsu tana umarni da mummuna aiki, za ta umurce ka da wannan. Idan ka ce a'udhu billahi, za ka ga aikata wannan mummunan aiki, sai ta ƙara tafiya wani mummunan aiki kuma sai ta ce to kai kaza mana. In ka ce a'udhu billahi, da ba shi dan ba ne, nafsun ka ne, sai ta ƙara cewa to kai kaza mana. To tana yawan a wuni za ta umurci mutum da mummunan aiki idan nafsinsa tana wannan mawqifin, tana amara, za ta umurce shi so da yawa da mummunan aiki, ta faɗi wannan, ta faɗi wannan. To saboda haka Annabi Yusuf ya faɗi haka ne saboda tawadu, duk da nafsunsa ba ta cikin wacce take umarni da ainihin mummunan aiki, ba ta shiga cikin wannan ba. Falihaza ma yajuzu an yaqula inna nafsi la amartum bisu. Saboda haka bai halasta ya ce inna nafsi ba, shi yasa ma bai ce inna nafsi la amartum bisu ba, sai ya ce inna nafsa.
Ya faɗi nafsu kawai, ita mai umarni da mummunan aiki. Bal qala ma ubarri'u nafsi walakin an-nafsa la'amaratun bisu, laysa nafsu Yusuf min tilka anfusi. Saboda haka ran Yusufa ba ta cikin nafsu wanda suke umarni da mummunan aiki, saboda bai ce raina tana umarni da, dai ya ce nafsu ne take umarni da mummunan aiki. Saboda haka asali nafsu dai haka take, tana umarni da mummunan aiki, illa iza atad hal inaya min Allah Tabaraka wa ta'ala, sai dai taimako in ya zuwa nafsu daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, shikenan kuma sai ta zamanto ta fita, ta zama illa ma rahima rabbi idza ja'at rahmatun min hadratil ilahiyya. Idan rama ta zo daga halaran Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa fadat ila nafsi, ta zubo ta kwaranya akan nafsu, tantaqilu min nafsil ammara ila nafsil lawama. Daga nan nafsu sai ta kaura daga ammara sai ta koma lawama. Saboda haka za a ga kamar cikin wannan wata da ake ciki, watan Ramadana, wanda an ɗaure shaidanu, sai ga amma mutane suna aikata mummunan aiki. To me ya faru? Ai ba shaidan ba ne yasa suka aikata, nafsunsu ne. Ita dama nafsu idan tana matsayin ammara ta fi shaidan ƙarfi. Shi shaidan idan ya umurce ka kace a'udhu billahi zai tafi, amma ita nafsu idan ta kama wannan mummunan aiki, ka je ka aikata kaza mana, in ka ce a ya zan yi aikata kaza kuma alhali ni musulmai ne, ni kaza kaza, sai ta barka can ita da ta ce to kai kaza mana, ai kaza yafi sauƙi. In ka ce a, sai ta ƙara umurtanka da wani abu. To duk abin da ga yana faru nan mummuna yake a cikin wannan wata na Ramadana, nafsu ce, wanda duk nafsinsa take wannan matsayi na farko, amma rabisu za ta dinga umurtinsa da mummunan aiki. To shikenan sai ya ga ya fada ya aikata wani mummunan aiki, alhali ana cikin Ramadana, an ɗaure shaidanu da aljanu gaba ɗaya, amma shi ba ɗaure nafsinsa ba. Saboda rashin ɗaure nafsinsa, shikenan ya fada ya je ya aikata wannan mummunan aiki. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta azumi, saboda azumi yana wahal da nafsu. Idan nafsu ta ji yunwa, takan koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alayhi salam, an yi abubuwa guda biyu: ga nafsu, ga aqalu, ga hankali, ga nafsu, rai ko zuciya ko wani abu ne, duk ana kiran nafsu wanda take umarni da mummunan aiki. To ga ta nan, kafin a sa su a jikin Annabi Adam, sai Allah ya tambayi akalu, waye ni, waye kuma kai? Hankali sai ce ai Allah kai ne Ubangiji na, ne kuma bawanka ne. Da aka tambayi nafsu, sai nafsu ta ce anta anta wa ana ana, kai kai ne, ni ma ni ne. Gaji manya dama duk wanda kuma nafsu take tasiri a kansa, yana ganin shi shi ne kawai, yana jin shi shi ne, yana ganin kowa kowa ne, shi ma kowa ne. Saboda haka sai nafsu ta ba da irin wannan amsa. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sa ta a cikin rijiya ta wuta, aka mata azaba shekara 1000. Aka fito da ita, aka tambaye ta, sai ta faɗi amsa irin na farko, kai kai ne, ni ma ni ne. Allah sai ya sa ta a cikin rijiya ta sanyi, aka mata azaba da sanyi shekara 1000. A ƙara fito da ita, sai ta ƙara faɗan amsa irin na jiya. Sai aka sa ta a rijiya ta yunwa. Da ta fito aka tambaye ta, ita ce ana abduka da'if wa anta rabbi, ni Allah bawanka ne mai rauni, saboda ya ji yunwa, kai ne Ubangiji na. Allah ya ce to shikenan, tunda yunwa tana tasiri a kanka, to kai da akalu za a sa ku jikin Annabi Adam. To amma gashi an shar'anta masa azumi, kuma azumin su na annabawa somul misal ne, azumi ne na wucewa, sai kai kwana 2 kana azumi ba suhur babu da baki, kwana 2 a jere, saboda nafsun ta garu da kyau, ta gane waye Allah. Shi yasa azumi na zuwa sai ga wanda yake jin shi oga ne kaza kaza, sai ga ya dawo sumu sumu, saboda nafsu ta garu. Yanzu ba su da za ta yi umarni, sai dai ka gan shi ma ya zo masallaci, kaga da shi ake sallah, masallatai sun cika, saboda nafsu tana wahala ƙwarai da gaske. To wannan nafsun, ran mutum asali tana tsayawa, duk mumin musulmi matakin farko da ransa take kenan. Amma da su kullum za ta ringa umarni da mummunan aiki. Idan ya samu masu gyaran zuciya, hatta manyan bayan Allah fa tana masa haka, nafsu tana da wani abu. Shi yasa Maulana Shehu Ahmad Abdul Fatih yake cewa yana ƙoƙari ƙwarai da gaske Wurin sabawa ita nafsu. Idan ransa ta raya masa tana so ya sha zuma, kaga halal ne, ya ce to a nemo min gauta, sai a nemo masa gauta, saboda ya saba wa nafsun. Ko a halal din ba zai yadda ya biye mata ba, tunda nafsu kina son zuma, to ga ɗaci ga gauta, sha. Gobe kuma ki raya ki ce kina son zuma, za a ƙara baki ɗaci. Saboda a horar da nafsu, ko a halal ne ba za a biye mata ba. Yace haka yake wa nafsu, saboda kar ta samu tasiri. In ta samu tasiri, yau ka ji kana sha'awar ka ci nama, shikenan ka je ka sayi nama, to gobe ma nafsu sai ta ce tana son cin nama. To amma ta ji tana son nama, shikenan sai ka je ka saya mata ɗata, kana cin ɗata kana kamar wani ya ce haka yake. Idan ya ji kwaɗayin nama, sai je ya sayo ɗata a yanka masa, a sa masa yaji kamar yadda ake sa nama. Shikenan sai ya zo yana cin ɗata, a ransa yana raya nama, sai yana jin daɗin nama ɗata. To wannan sabawa nafsu kenan da shi Ahmad Abul Fatah yake yi. To tun da ta gani a abin da yake halal ba za ta da abin da yake haramun ba. Idan mutum ya wuce wannan mataki na amara bisu, ransa na umarni da mummuna aiki, sai ta je lawama. Wa hiya allati talumu sahibuha inda ma yasdur min hasu. Wato ita ce wanda idan ka je amara ta umurce ka da mummuna aiki, ka je ka aikata, sai ta fara zargin ka, habawa ne. Ita za ta fara ma wa'azi, ba sai malam ya zo ba. Haba, a matsayin ka yanzu ka je ka aikata wannan aiki, ko faɗa kai da wani ya hawar ma kai ashar kai abun nan, sai daga bayan koma gefe sai ka zo, haba, me yasa na aikata kazan nan? To nafsin ka tana lawama kenan, tana zargin ka, me yasa kai wannan aikin, yanzu kaman kai kuma ka aikata wannan aikin. Sai ta fara ma wa'azi, ba malam, a ita take ma wa'azi, ita za ta fara ma wa'azi, sai ta ringa ma wa'azi, ta ringa zargin ka, lawama kenan. Duk lokacin da ka aikata mummuna yake, to ranka ta dan fara gyaruwa kenan, ta bara mu. Don shi wannan ransa take amara, kullum mummuna yake take umurtansa, ba ruwanta. Kuma ya aikata mummuna yaƙin baya jin yayi ba daidai ba, shine yafi muni. Ba sabon ba ne yafi muni, a ka aikata sabo baka ji ka aikata sabo ba, to wannan zai kai mutum zuwa ga kafirci. Saboda baka ce kana jin abin da kai daidai ne, baka ganin cewa ka aikata laifi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka idan zuciyar ta dan gyaru, sai ta zama wato lawama, ta ringa zargin ka, me yasa ka aikata kaza, me yasa ka je kaza. Shi yasa ɗaya daga cikin manyan waliyai magabata yana zaune wata rana, sai wani bawan Allah ya zo ya wuce halararsa kusa da shi da takalmi. Sai nafsinsa ta raya, yanzu a matsayina da irin matsayin da nake da shi, ga ilimi, ga wadata, ga kaza, amma mutum ya zo ya wuce gaba na takalmi bai cire takalmi ba. Mutumin har ya yi nisa sai ya ankara, a sai nafsu ta yi barna nan, ta ɗora shi a cikin irinsa, kai waye? Sai ya kira wancan mutumin. Da ya kira sai ya kwanta, ya ce zo da takalmin naka nan ka taka min kirjina, taka zuciyata. Ya ce aka rama kuma kuma kayan ku mai kyau da kuke sallah da shi, ce taka. Sai ya taka. Ce ƙara taka, tattaka, tattaka. Ya ce to nafsu ki mutu, ba wucewa kusa da ke da takalmi ba, an taka ki da takalmin. Saboda yadda ake horar da nafsu, idan ka barta sai da ɗora ka, kana ganin fa kai kaza ne, yanzu kai kaza ne, alal amani, akan shirme shiririta kawai. Ta ringa ɗora ka kan burace burace na banza, kana ganin kai shikenan, kuma fa da yan zugi shikenan sai su ringa zuga ka, a aka rama kalla kai kaza ne kaza, shikenan sai ka fara canja tafiya, kana bubbudawa, baka sani ba nafsu ta ɗora kai holokun banza ne, kai ba kowa ba ne, nafsu ne. To in ka wuce wannan shikenan sai ta zama lawama, ta ringa zargin ka duk lokacin da kai abu tana zargi, ta ma wazi, sai ka gani kai abun nan da ka aikata bai kamata ba. Wani lokaci ma ta saka ka je ka ba wancan haƙuri, wani bai zai ma nasiha ba, kai kanka nafsin za ta ma wa'azi, ta ma zarge ka, abin da kai nan ka je ka ba shi haƙuri, sai ka je ka ba shi haƙuri. To ranka ta fara gyaruwa kenan. Idan ka wuce nan sai ta je ta zama mulhama. Ita ce Allah yake cewa fa alhamaha fujuraha wattaqwaha. Ita ce Allah yake kintsawa fajirci da tsoron Allah. Takunu nafsu mulhama, sai nafsu ta zamanto ana mata ilhama, amma ana kintsa mata alkhairi. La tatani illa bi khairin, bata damuwa da wani abu sai da alkhairi. Walakin na gaira mutamakkina jiddan, amma dai duk da haka alkhairin bata samu tamkini, bata tsaya kansa ba ƙwarai da gaske. Amma kowane lokaci zaka ji an raya maka ka je ka yi sadaka mana, kana bacci sai a raya maka tashi kai nafila. Nafsu mulhama kenan, sai a mata ilhama ka je kai nafila.
Ma'ila ka ba wani sadaka kaza mana, ka aikata alkhairi kaza mana, ka taimaki wani mana, yana buƙatar taimako. Nafsin ka za ta ringa ma wannan umarni da aikin alkhairi, tana ana mata ilhama. To amma ba za ta tabbata kai ba, ba kowane lokaci take cikin wannan aikin ba, har yanzu dai ba ta samu. To shi yasa ake buƙatar a samu jagora, malamin gyaran nafsun, ya ringa irshadinka, nuna maka gyara, shiryar da kai. Saboda wani abun za ta ɗora ka kai, amma kuma sai ya biyo baya, sai ya zama mummuna aiki, sai ya zamanto masiyatun turisu zillan khairu, sai zamanto sabo da zai gadar ma da kasantar da kai koma ga Allah ya zama yafi alkhairi akan da'atan turisu kibran sharru. Biyayya wa Allah da zai jawo ma ya gadar ma da girman kai, kaga cewa haba, ai ni kadai ne mutumin kirki, ga kowa yana bacci ne tashi ina sallah a cikin wannan dare kaza kaza. In ya gadar ma da kibran haka, ka ringa ganin kanka, to ya zama sharri. To dole ka samu jagora wanda zai ringa seta ka, ya seta nafsin naka, a nuna mata cewa ina ne na Allah fa, ba wai ƙoƙarin ka ba ne, a ai wane ya fi ka asali, ya fi ka ilmi, ya fi ka komai, amma bai aikata wannan aikin alkhairin ba, amma gashi kai ka aikata saboda inayar Allah, taimakon Allah ne tabaraka wa ta'ala. To daga nan idza stamarrat alaiha fuyudatur rahama, idan kwaranye na ramar Ubangiji ya ƙara zubowa kan nafsunka, tasiru mutma'inna, daga nan sai ta wuce ta zama mutma'inna. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. To sai ka riƙe ambaton Allah, sai ya zama da zikirin Allah kuma, kamar da za mu samu suran take gaban mu, zuciya take samun nutsuwa. Sai ga zuciyarka ta zama mutma'inna bi qadrillahi tabaraka wa ta'ala. Wala taltafi ila al-ghayr, zuciyarka ba ta waiwayawa zuwa ga wani Allah, ba ta ganin gairu da gairiyatu, duka ta fiskanci Allah ne tabaraka wa ta'ala, ta nitsu da Allah. Fastahaqqat nida min hadrati. To diga nan idan zuciya ta zama bata waiwaye ga wani Allah, ta nitsu da Allah, ta yadda Allah shi yake yin komai, duk abin da ya daidai ne ta nitsu da shi, to sai Allah ya kira ta, sai ta samu kira daga wurin Allah. Sai Allah ya ce ya ayyatuhan nafsu mutma'inna irji ila rabbiki radiya mardiya. Ya ke nafsu wacce ta samu nitsuwa da ubangijinta, ki ƙara dawowa wurin Allah. Da me za ki dawo? Ki zama radiya. Tunda kin samu dumanina da Allah, to ki yadda duk abin da Allah ya hukunta, ka yadda kawai. Idan ya baka kuɗi, ka yadda. Idan ya baka talauci, ka yadda. Idan ya baka lafiya, ka yadda. Idan ya turo ma cuta, ka yadda. Idan ya turo ma zaman lafiya, ka yadda. Idan ya turo ma rashin zaman lafiya, ka yadda. Idan mutane suka karrama ka, suka ma karamci, ka yadda. Idan mutane suka zo suka ci mutuncinka, suka mammare ka, suka zazzage ka da gaskiyarka, ka yadda Allah ne kawai. Ba ka ganin wannan shi maka abin. Ta zama radiya kenan. Idan ta zama haka, akan wannan ne shi yake cewa shi yasa duk wanda ya mini abu ba na ramawa, saboda rama wanda ya mini abu ɗayan abu biyu ne, ko dai in yi zalunci ko in yi kafirci. Idan na rama a kansa, alhali na sani ba shi yayi ba, Allah ne, saboda alkhalqu iyalullah ko alkhalqu kalqalam, dukkan halitta suna nan kamar alƙalami ne, Allah ne yake juya su. Na yadda Allah ne yake, Allah ne yasa ya mare ni, Allah ne yasa ya zo ya zazzage ni, ci mutunci na, amma na rama a kansa, ban rama a kan Allah ba. Me na yi? Zalunci. Yace to ina tsoro kada in yi zalunci. Mutum ba shi ya ma abu ba, ka zo ka rama kanka a kansa, ga can wanda ya ma din kuma ba za ka iya rama a kansa ba. To idan kuma na ce ba Allah ba ne yayi, shi ne ya zo ya mini, to nan kuma kafirci ne. Kaga kenan ala ayi halin, idan mutum ya ma wani abu marar daɗi, to baka da mafita, kawai sai kai haƙuri. Duk rama wanda kai, ko dai kai zalunci ko dai kai kafirci. Ka sani kuma azzalumai inda Allah yake sa su, ka san kafirai inda Allah yake sa su. Saboda haka haƙuri, duk abin da aka maka kawai ka tuna ogan da ya maka ba za ka iya rama a kansa ba, kai haƙuri kawai. To diga rai ta zama haka, ta zama radiya bi jami'i majari akamihi, ta yadda da duk hukuncin Allah, duk abin da Allah ya hukunta ranka ya yadda, ta zama radiya kenan. Duk abin da ya gangaro kawai shikenan, ka yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa in kana radiya, to shikenan. Idan rai ta zama haka, ta zama tana yadda da wannan, shikenan ta gane cewa annahu huwa adhaka wa abka, Allah Shine wanda ya sa dariya, kuma shine wanda ya sa aka yi kuka. Shikenan ai. Idza kanat al-aqdar min malikil mulki fasiyanu indi ma sirru ma yubki, saboda innahu huwa adhaka wa abka. Idan dai daga Allah ne, shikenan, da abin da zai sa dariya da abin da zai sa kuka duk ɗaya ne. Wata rana sahibul faidati ya ce a zo a yabe shi, aka yabe shi, kira masu aka ce, kai, ban gane bambanci tsakanin ku masu yabo da masu zagin ba. Wa man rama durri qad sa'a fi masalihi. Duk wanda ya nemi cutar da ni, to ai ga kaman ƙoƙarin ma gyara ne yake so yayi, saboda lokacin da ya nemi cutar da ni din ko zagi na, ya kai suna na wurin wanda bai taba jina ba, sai ya fara tambaya, wannan kan da ake zagi waye ne, me yayi ne? Sai ya ji a sai ga abin da yayi, shikenan sai ya menene, sai ya karɓi lamarina. To saboda haka idan rai ta zama haka, shikenan sai ta zama mardiya. Idan ta zama radiya da duk abin da ya zamanto ya zo daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, tasiru mardiya inda Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ta zamanto yardaddiya, Allah ma sai yadda da ita. Tunda ka yadda da duk abin da na yi, to ni ma ina yadda da kai. Amma idan ma dama a wato Allahul malikul haq, shi Allah shine al-malikul haq, shine mamallaki, wal insanul abdu, shi kuma mutum bawa ne, wal abdu la yazalu yata'arradu ala maula fi jami'i af'alihi. Ma dama lam yarda anillahi, idan bawa ya zama bai gushe ba yana duk abin da majibincinsa ya ce ban yadda ba, kai bawa mutum ne, amma duk abin da ya sai ka ce baka iya ba, haka ba ne. Ma dama la yarda anillahi tabaraka wa ta'ala yarda anhu, matikar kai baka yadda da Allah ba, to Allah ba zai yadda da kai ba. Allah zai abu ka ce a ba haka ya kamata a yi ba, da kaza ne aka yi, to kai ma Allah ba zai yadda da kai ba. Amma duk abin da kai yayi kawai ka yadda, ka karɓa. Law ya'lamul insanu man rahmanu yarqa shurur dahikal insan. Da insanu ya san waye rahmanu, waye Allah ubangijinsa, da ya ringa haɗuwa da sharri yana dariya, kamar da Shehu ya faɗa cikin Ruhul Adab. Da ka san waye rahmanu, da sai sharri ya same ka sai ka yi dariya, saboda ka sani wannan sharrin ya same ka ne saboda gaba akwai babban alkhairi. Ai uba yana son da, amma sai ya yabo magani mai ɗaci ya ringa kwankwaɗa masa, saboda menene? Ana so ya samu lafiya. Idan kaga Allah yana jibga ma ɗaci ɗaci, to gaba yana so ka ji zaƙi ne. Ajara azahum li alla tarkana ilayhim bal lillahi farkana. Idan kuma ga yana turo mutane suna cutar da kai, wanda yake gani habawa ne da na amince da shi, da nake gani ko da abu sun rikice ma wurin su zan dawo, kaga abin da ya mini, wane ma haka. Sai shi ya ce ai Allah ya sa su wane da su wane sun ma haka ne saboda kar ka karkata da su, ka ce ai ina da wane, komai ma ya faru. Haba muka yanzu ai mu da muke da wane da wane, komai ma yanzu a garin nan ya faru, ai in ta rikice ma ina da wane da wane. To sai Allah ya sa wane da wane suna cutar da kai saboda kar ka karkata a gare su. Ka gane idan wane da wane suka ma abin da ba da ka ce kai ni kan yanzu na gane fa mutane ba ma wani wanda zaka aminta da shi, kawai Allah ne kawai, yanzu ka koma ga Allah. To shikenan Allah ya turo wani da wani su ma haka li Allah tarkana ilayhim bal lillahi farkana, saboda ka karkata zuwa ga Allah. Matikar bawa yana ganin Allah yayi kaza kana ganin ba daidai ba ne, to ba zai zama yarda a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, Allah shi ma ba zai yarda da shi ba. Saboda haka fa idza kana radiya ala jami'i ma sadar bihi al-ahkam al-ilahiyya takunu nafsuhu nafsan radiya wa takunu mardiya inda Allah Tabaraka wa ta'ala fa tasiru kamila. Matikar rai tana yadda da duk abin da ya zo daga wurin Allah, duk abin da ya zo daga wurin Allah kana yadda da shi, zuciya tana yadda da wannan abun, to daga nan zuciya za ta zama to yarjejjiya a wurin Allah, Allah ma sai yadda da ita, daga nan sai ta zama to kamila, ta ƙaura. To wannan shi wace shine makaman nafsu guda bakwai wanda duk arifai sun san su. Rai he ta bi wannan matakan nafsu guda bakwai din. Na farko nafsul ammara, na biyu nafsul lawama, na uku nafsul mulhama, na huɗu nafsul munma'inna, na biyar nafsul radiya, na shida nafsul mardiya, na bakwai nafsun kamila. To rai he ta bi waɗannan matakai guda bakwai sannan ta zama nafsu rai wacce take kuɓutacciya a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ta zamanto rai wacce take ganawa da Allah mai cikakken kamala da za ta karɓi saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'arifa. Amma idan rai ba ta wuce wannan matakan ba, to shikenan. Shehu ya ce amma gaira suluk ghairal anbiya min an-nafs al-ammara bisu.
Yace amma wannan zirin banda fa rayukan annabawa. Nafsu na annabawa ba suna fara ba ne daga ammara bisu, ba haka ba ne. A'a, har su zo zuwa kamila. A'a, wasulukul anbiya min nafsin munma'inna ila al-kamal. Su annabawa sukan fara daga mutma'inna ne, sun yanke nisan ammara da lawama, suna farawa da mulhama duka, suna farawa ne da mutma'inna. Haka nafsin annabawa suke. Idan sun fara da mutma'inna, sai su wuce su je wurin kamala. To saboda haka aka samar da malaman taskiya, malaman gyaran zuciya. Imamul Ghazali yana cewa kamar yadda malaman zahiri, malaman shari'a suke cewa a wanke hannu sau uku, sai na Rasulullah sai ce idan ka wanke hannunka, duk zunubin da kai da hannu sai ya zube a wurin alwala. Idan ka wanke fiska, duk zunubin da kai a fiska ya zube. Haka kafa, sai ƙarshen zunubin mutum ya fita, qadiru qadratin taqru min wudu'ihi, ƙarshen digon ruwa da zai diga alwalanka, duk zunubanka sun fita. Yace to fa haka nafsu, ita zuciya ita ma take da irin wannan. To lokacin da kake wanke zuciya, a lokacin da yake wanke hannu, to idan zuciyarka bata wanku ba, iya dotti na hannu ne ya fita, to dotti na zuciyan baya fita. Saboda haka da aka ce ya bi wani sallah, ce kai ba zai iya bin wannan limami ba, yana ganin ga yanda zuciyarsa take, ya ga jinin al'ada yana gudana a cikin wannan nafsun, saboda haka ba zai bi wannan nafsun sallah ba. Ga irin yadda nafsun take, tana cikin sallah tana tuna wasu ta mata can wanda ma ta rabu da matan, ta sake matan. Saboda haka wannan nafsun ba ita ba ne wacce take ganawa da Allah, tana ganin ga Allah gabanta, ko tana tunanin wata mata can. To saboda haka ya ce kamar yadda ake wanke wannan gabobi, haka ita gabobin zuciya lokacin alwala ake buƙata ana wanke su. Idan ka wanke wannan gaba ta zahiri ta hannu, to ka wanke hannu na cikin zuciya, ita ma na nafsu a wanke ta. To da haka za a zamanto an wanke gaba ɗaya. Saboda haka ya ce inna nafsa la'ammaratun bisu, wato ita rai mai umarni da mummunan aiki, tasiru ila al-ma'ana al-ayatu mutaqaddima, wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin adu shayatin wal insi, shayatin al-insi wal jin. Saboda haka yake nuna cewa abin da ya gabata, kowane annabi ya sanya masa shaidanun insu da jinnu. Yace shayatin al-insi a wasu fasarorin malamai, wato nafsul insan, nafsun ka shine shaidanul insi ka, babban shaidan da yake tare da kai shine nafsun ka. Wa hiya shaidanul insan, nafsul insan huwa shaidanul insi, wa shaidanul akar iblis, a wano shaidanul jinni kuma wanda ba a ganin sa shine iblis. Saboda haka wannan nafsul, ita wannan nafsu babban makiyanta ita ce karan kanta. Idan an ce maka irga suwaye makiyanka, to ka fara da nafsunka, ita ce babbar makiyarka. Kuma kiyayyar wayancan da yake zargi suna kinka, wane ma makiyina ne wane, kiyayyar su ba zai kai ka wuta ba fa. Amma wannan makiyin naka na nafsunka shi sai ya jawo kai ka wuta. Yayyar nafsu sai ya jawo kai ka wuta. Saboda haka ita nafsu to akwai matakai guda uku da idan suka jeru a zuciya, nafsun ba ta iya tasiri ta cutar da zuciya, ta zama ta faɗa da mutum daga halaka. Waɗannan abubuwa guda uku su ne kalbu da akalu da ruhu. Kalbu, akalu, ruhu, idan suka haɗa kai, shikenan nafsu ba za ta yi tasiri a kai ba. Ina ga za mu tsaya a kansu saboda lokaci, bayanin yana da yawa akan wannan. Akwai misali da shi ya bayar akan abin da ya shafi wannan na gyaran zuciya na nafsu. Allah ya gyara mana zukatanmu, ya gyara mana nafsunmu, ya yi riko da hannuwanmu, ya sanya mu cikin wanda za a yanta a cikin wannan wata. Allah Tabaraka wa ta'ala biya mu dukkan bukatunmu, ya gafarta mana, gafarta iyayenmu. Alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu lafiya. Alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.